Yau fa 'yan Najeriya wuni suke cikin ɓacin rai da jimami saboda shugaban ƙasa abin soyuwa abin ƙauna ya tuntsira ya kusa fasa goshi. Wanda ba sani ba, ɗazu-ɗazu nan shugaban ƙasar Najeriya Baba Bola Tinubu aka samu matsala garin hawa bene ya tuntsira ya kusa faɗuwa. Ba ma kusa ba ne domin ya faɗuwar wasu kamar da kuke gani. Wannan abu ya faru ne a wajen taron bikin cikar demokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya. Ana cikin jimami kawai sai aka ga Alhaji Atiku Abubakar ya yi posting wai shi ma iya taya Baba Bola Ahmed Tinubu baƙin cikin faɗuwar nan da ya yi. Kamar ku gani ya ce wannan abu ne na takaici da baƙin ciki a cikin ranar demokuraɗiyya, gaskiya ban ji daɗin wannan faɗuwar da ya ba. Amma mutane sun ce fa wannan posting ɗin da ya da gayya ya dan ya tsokani Baba Bola Tinubu. Domin dole sai ya posting bidiyon idan zai taya shi baƙin cikin faɗuwar da ya yi. Peter Obi ko bai amfani da bidiyon ba, kawai yayi magana shi ce yana sympathizing da Baba Bola Ahmed Tinubu a bisa faɗuwar da ya yi. Duba da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ba yau fa ya fara faɗuwa ba. Idan ba ku manta ba, lokacin campaign ma ya kusa jirkita sai da aka taro shi, wasu mutanen fa suka ce ai ya kamata ce 'yan Najeriya sun saba. Masoya Baba Bola Ahmed Tinubu ko cewa suka yi 'yan Najeriya ba su waye ba. To me dan wani ya yi tuntuɓe ya faɗi? Wannan shugaban ƙasar America ne Joe Biden, shi ma tuntuɓe har sau biyu ya kusa faɗuwa. Har yanzu shine shugaban ƙasar America duk ƙarfin America. To me dan Baba Bola Ahmed Tinubu ya faɗi har za a dinga ɗaga magana ana yawo da ita? Ai kowa ya san tsoho ne, kuma ko yaro ma idan Allah ya zai iya faɗuwa a wajen hawa bene. Har yanzu dai abokan hamayyar Baba Bola Ahmed sun ce wannan abun kunya ne ga 'yan Najeriya a ce shugaban ƙasa yana ta tuntsirawa duk motsi ɗaya biyu. Kamata 'yan Najeriya su shiga kansa ɗaki su kulle. To ni ma dai Baba Bola Ahmed Tinubu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare gaba. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Allah sa mu dace.